Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da like da sharing da comment.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Idan har kina ganin ba za ki iya ba, to tun wuri ki nemi da ya sauwaƙe maki. Na yi jim ina tauna maganar Momi, in ce Muhammad ya sake ni, abu ne da ba zan taɓa iyawa ba, domin dai auren soyayya muka yi. Duk da halayyarsa na rashin kula da soyayya a gare ni, still ina son kayana. Don haka har na koma Bauchi ban yanke wa kaina shawarar komi ba, tunda dai 100% na yarje ma zuciyata ina son mijina. Ginshiƙin aure kan ba na samu, wato auratayya. A hankali dai na fahimci jinsin mu ba ɗaya ba ne, yana cikin jinsin mutanen da sexuality, wato auratayya, bai dama ba, yayin da ni kuma nake a rukunin akasin haka. Dole haka na daure ina ci gaba da cin ɗan uban haƙuri, don da daɗi ba daɗi muna zaune a haka. Rashin Sa'id sai ya zamo min kamar rashin babbar aminiya. Ya shiga jikina sosai. Mun amincewa juna, duk wata matsalar junanmu da junanmu muke shawara. Na kuma lura sosai Muhammad ba ƙaramin jin daɗin hakan yake ba. Ta duba agogon Swatch da ke ɗaure a fatar hannunta, ta dubi Abbas, lokacin sallah yayi, mu je mu sauke farali. Ya sauke tagumin da yayi da hannayen shi biyu yana sauraron ta, ya miƙe yana duba nashi agogon shi ma. Kwance yake a miƙe bisa doguwar kujerar da ke ƙaramin falon shi yana nazarin jaridar Daily Trust, sai dai da ganin irin kwanciyar da yayi ka san ba ta lafiya ba ce. Alal haƙiƙa yana cikin matsananciyar damuwa. A karo na wajen 150 kenan ya sake dialing number Laila kamar yadda kwamfuta ta saba yi mai ɓaɓatu, yau ma ɓaɓatun ta shiga yi mashi cikin sanar da shi a layin a rufe yake. Ƙararrawar shigowa falon ta yi ƙara, da kamar ba zai kula ba. Ya dai daure ya miƙe ya isa ga ƙofar ya buɗe. Ya bayyana a falon cikin kyakkyawar shiga ta kaftan na farar shadda miro. Suka ido huɗu da ɗan uwansa da baya da ya matsa kaɗan ya bashi hanyar wucewa, suka zauna a tare cikin kujeru masu fuskantar juna. A salube Sa'id yake kamar wanda ya sha duka. Ya ce, ya har yau ba labari? Bai saurari amsar shi ba, ya ci gaba da cewa, ni ina ganin a kai zancen cigiya kafafen yaɗa labarai. Muhammad bai amsa ba, illa ya miƙe ya isa ga kicin ya fiddo ma ɗan uwan shi abin sha mai sanyi na 'ya'yan itacen tropical juice haɗe da tambulan, don ga dukkan alamu shi a gajiye yake da tafiyar da ya ninko tun daga jihar Cross River. Hakika yana tausaya ma ɗan uwan nashi halin da ya shiga a dalilin ɓatan matar shi, wanda kuma shine sila. Anya idan Muhammad ya ji irin cin amanar da yi mishi zai taɓa yafe mashi? Idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, amma sun kasa tsiyayar da hawaye. Ya tashi tsamo-tsamo da shi ya nufi hanyar baskwata don ganin ga dukkan alamu Muhammad ɗin bai son damu yanzu cikin halin da yake ciki. Wayar shi take gefe ta yi ruri, ya miƙa hannu a kasalance ya ɗauka. Ismail ne, yayan Laila. Bayan sun gaisa ya ce, babu labari a nan Bauchin har yanzu? Mu ma nan mun baza cigiya har a sauran ƙasashen da ke maƙotaka da mu waɗanda take da kewaye a can. Ba amo ba labari. Muhammad ya ce, nan ɗin ma babu, amma yanzu nan Sa'id ya kawo min wata shawara akan na baza cigiyar nan gida Najeriya. Suka yi sallama kowannensu zuciyar kamar kamar me. A iya tunaninsa bai san laifin da ya yi ma Laila takamaimai ba. Lafiya ƙalau suka rabu, sai dai da ya yi nazarin wasiƙar ta ya fahimci akan halayyar da yake mata ne ta gwammace ta yi nisa da shi, tunda ta kasa magantawa kanta. Shi ma ya kasa maganta mata. To a yau gashi a dalilin halayyarsa aikin ma gaba ɗaya ya kasa a dalilin rashin ta. Dama an ce baka sanin muhimmanci da amfanin mutum sai ranar da ya subuce maka. Ya rasa inda zai sa kansa a dalilin rashin Laila. Ya yi nadama matuƙa da irin halayen da yake yi mata, wanda ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ta sha gaya mishi cewa ba ta so ya daina. Amma bai daina ba sai sanda ya rasa ta. Shi da ɗan uwan shi suka shiga kafafen yaɗa labarai na garin Bauchi suka sa cigiyar Laila har da hotunanta. Amma har kwanaki suka tura shiru kamar an shuka dusa. To ina ga mahaifiyarta da ta tsuguna ta haifi abarta? Ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin a hankali riƙe da ƙaramin tire da ya ɗauro ƙaramin tea flask da kayan shayi. Ta zo ta buɗe cikin natsuwa, ta yi wani irin fari ta rame, ta zuge duk a lokaci ɗaya. Ya aza tire ɗin akan wani ɗan ƙaramin tebur da ke ɗakin. Ya ja kujera ya zauna ya soma haɗa mata shayin. Ya kammala ya shiga firfitawa. Kallon shi take cike da tausayin kulawa da taimakon da yake yi mata a matsayin shi na wani mutum da ba su haɗa dangantakar komi da shi ba, face abokin kan hanya kaɗai. Abokin kan hanya? Ta ƙalubalanci furucinta. A gare ta zuwa yanzu matsayin Abbas ya zarta wannan. He is someone she respect most. Ya shiga zuciyarta da yawa ta yadda har tunaninta ke canzawa a kan shi. Zuciyarta na gayyatar shi da wani matsayi mai girma, to ita kanta ba ta da standing, abin nufi bata san matsayinta ba balle ta soma tunanin irin wannan.
Tana da aure ko babu bata sani ba. Har ya kammala firfita shayin ta miƙo mata, bata farga ba. Ta yi nisa a tunaninta. Ya ce, "Laila." Ta firgigi ta ankara. Ya miƙa mata shayin wanda ba ko tantama tana sha za ta amayar da shi. Yakan ce ya fi babu dai, tunda ko yaya ne wani zai zauna a cikin hanjin cikinta. Abbas gwanin jinya da ƙarfafa gwiwa, Abbas mai kyau, Abbas mai kirki. Yakan nuna mata wannan ba komi ba ne, babu wanda baya fuskantar challenge, ƙalubale a rayuwa, and it's up to us to accept such challenge. Mu bi ta da duk fuskar da rayuwa ta zo mana. Ya ce, "Ni tashi na yi ba uwa ba uba, Laila. Haka ne ta gararan ba a gidan wan mahaifina, sai dai na kasance daga cikin haziƙan yara. Duk da gararan bata, da na ƙare karatun sakandare gwamnati ta ɗauki nauyin karatuna a nan Ingila. Kin ji abin da ya rabo da ni daga gida. Duk ƙarshen shekara ina zuwa in gaida wan mahaifina. Da na ƙare karatun digiri na farko, ya yi min aure da diyar shi Hasina. Muka taho nan tare, inda ta rasu a yayin haihuwa. Na zo gida Najeriya ne gaida baffan nawa. Na haɗu da ke a filin jirgi. Wannan shine takaitaccen tarihi na." Bata san me yasa ba, hankalinta ya kwanta da Abbas sosai. Har take jin shine mutum na farko da za ta kwaye ma cikinta. Akalla ko ba komi zai bata shawarar da za ta amfane ta da kuma yadda za ta yi ta gyara kurakuranta. Ya ce, "Ina sauraron ki." A kullum ina tausar Sa'id akan rasuwar Zaliha. Ina nuna mashi yayi haƙuri, haka Allah ya rubuta musu cewar ba mamallakan juna ba ne a gidan duniya. Ya haƙura ya nemi wata da ya ƙara NYSC yayi auren shi. Duk da ina jin wani ɗan kishi kishin abin a raina. Shakuwata da Sa'id har ta kai matsayin da zuciyoyinmu suka soma karkacewa al'amarin da ba mu tsammana ba, sha'awa. Na fahimci hakan ne daga yanayin kallon da Sa'id ke min da wanda ni ma nake mayar mashi. Ya zamanto ko abu Sa'id zai karɓa a hannuna, sai ya san yadda ya hannun shi ya gogi fata hannuna. Muka soma wata irin rayuwa ta daban har ya zamanto Sa'id babu inda baya shiga a ɗakuna na ba tare da la'akari da halin da zai iya samu na a ciki ba. Muka sake muka shantake muna abin da muka ga dama, sai dai ba mu taɓa yin babban aiki ba. Wannan kam muna kula muna jin tsoro. Bamu taɓa yi ba kuma ba mu da niyya, amma 'yan romances ɗin nan ba mu ɗauke su komi ba. Har ya kammala hutun zangon shi na farkon NYSC ya koma, cike muke da kewar juna kamar mu tafi tare. Wasu watanni 3 ris Muhammad ya ƙara akan waɗanda ya saba, suka zama 6 ris kafin ya waiwaye ni. Bai san zuwa wannan lokacin ni tuni na rufe babin shi na daina kewar shi ba. Don haka yayi mamakin yadda har yayi 'yan kwanakin da zai ya ƙare zai koma bai ji na yi complain, ƙorafi ba. Bai sani ba ni tuni na samu madadinsa ba. Don haka lafiya lafiya muka rabu. Wannan karan yana ta samun albarka. Wata ranar Lahadi Sa'id ya zo har ƙofar ɗakina ya yi sallama. Sanye nake da kayan barci masu taushi, ina shirin kwanciya barci. Sai ya tsaya kallo na galala. Shi kaɗai ya san abin da yake kismawa a ran shi. Ya ƙara ya ce, "Aron wayarki nake so ki bani, zan kira Hajiya. Wayata babu caji." Na ɗauko waya na taso zan miƙo mashi, ya haɗa da ni ya rungume cikin wata irin rikitacciyar siga. Na samu kaina da biye mashi domin ni ma cike nake da ƙishirwar abin. Cikin ɗan lokaci mu ne har akan gado cikin al'amarin da ba zan iya fassarawa ba. Ban taɓa samun satisfaction, biyan buƙata da Muhammad irin yadda na samu a Sa'id a ranar ba. Wannan shine babban kuskuren da na tafka a rayuwata. Ya kuma yi dalilin barowa ta gida don ban ga sauran amfani na a cikin gidan ba. Da muka dawo hayyacinmu ne na fahimci aika-aikar da na tafka, ko in ce muka tafka. Ta dakata ta share hawayen da ke kwaranyo mata. Ko motsi Abbas bai yi ba, yawun bakin shi ya ɗauke, ya kuma rasa wa zai baima laifin a cikin su duka uku. Tsoron abin da muka aikata ya shige ni. Tsoron ingancin addini na da aure na ya addabe ni. Tsoron mahalicci na da abin da za ya tambaye ni ranar da na gamu da shi ya shiga girgiza zuciyata. Muhammad kam bai sani ba, amma Ubangiji na ya sani, kuma ni da na aikata na sani, sai dai duk da na ɗauki laifin na aza ga Sa'idu, wanda kuma daga baya da na yi kyakkyawan tunani sai na ga cewa dukkaninmu muna da laifi. Na jima da neman gurbin karatu a wannan makarantar ta yanar gizo ba tare da sanin Muhammad ba, kuma admission bai zo mini ba sai a daidai wannan lokacin. Na duba gabas, na duba yamma, kudu da arewa. Ban ga inda zan kai nadama ta ba baya ga tafiya in bar su baki ɗaya, dan ba ni da bayanin da zan yi wa Muhammad, ba ni da bakin da zan fuskanci Ubangiji na idan na ci gaba da zama da shi zaman zina, amma shi ɗin ai mai afuwa ne ga bayinsa. Don haka na taho, har kuma haka yayi sanadiyar haɗuwata da kai a filin jirgi. Sai kuma ga wani sabon al'amari, ciki. Ta furta cikin tashin hankali. Bana tantama ciki na Sa'id ne, dan kamar yadda lissafin asibitin ya nuna yayi daidai da ranar da faruwar al'amarin. Abbas ta ci gaba da kuka. Da da hali da ya rungume ta ya rarrashe ta. Shi kam tun da uwar shi ta kawo shi duniya bai taɓa jin irin wannan kwamatalar ba, kuma iya amfani da hankalinsa da tunaninsa ya kasa rarrabe wane ne mai laifi. Ya gyara murya, idanun shi sun yi jawur, ya zamo daga cikin kujerar da yake zaune. Ya durƙusa ya zauna a gabanta.
Ya miƙa hannuwa kamar zai kamo hannuwanta, sai ya fasa. Cikin muryar lallashi ya ce, "Laila, ni dai shawarar da zan baki, kada ki kashe rai, ki ji tsoron mahaliccinki, ki bar masa ƙudura da iradarsa. Ni Abbas na ji ni ne uban ɗan da zaki haifa, ki haife ki bani, zan yi mishi uba har ƙarshen rayuwata. Babu wanda baya yi wa Ubangiji saɓo, dukkaninmu masu saɓo ne ta wannan hanyar ko ta waccan. Abin buƙata shine tsarkakakken tuba da tabbacin ba za ka sake komawa zuwa zunubin ba. Sannan a ganina bai kamata ki yi wa mominki da ƴan uwanki haka ba, yanzu gashi kin bar su cikin tashin hankali. Gara da a ce mutuwa kika sun san kin mutu, amma ɓatan ɗan mutum ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga iyaye. Ina mai shawartar ki da ki sassauta wa zuciyarki. Duk wani tsanani yana tare da sauƙi, kuma babu wanda baya yi wa Ubangiji saɓo a bisa rashin sani ne ko a akasi, sai in ce ke kuma wannan ita ce ƙaddararki." Hankalinta ya kwanta da nasihohinsa, amma duk lokacin da ta yi tunani wai ɗan ƙanin mijinta za ta haifa da aurenta, tana ji tana gani zuciyarta ƙara ɗumaucewa take yi. Ya ci gaba da tausarta da kalamai kala-kala, yana nuna mata wannan ba shine ƙarshen rayuwarta ba. Ta ci gaba da istighfari ta fuskanci rayuwar da ke gabanta. Ya kwanta a hankali bisa madaidaicin gadonsa, ya rasa abin da ke damunsa. Wani al'amari ne da bai taɓa faruwa da shi ba ke cin ransa. Duk wani tunani nasa da ya mallaka ya dunkule ya warware akan Laila. Bai taɓa tunanin Laila matar aure ba ce yake ƙauna. Yana da burin ta zama uwar 'ya'yansa, ashe dukkaninsu ba su da 'yancin wannan al'amarin. Ya yi fakin ɗin motar shi ƙirar Ferrari a ƙofar gida mai malalan siminti. Irin gidajen nan ne masu kuɗin da can wani lokaci da ya shuɗe cikin garin Jama'are. Ya fito ya rufe ƙofar, ya buɗe boot ɗin motar. Ya fito, yaran da ke ta wasa a gida mai kallon su suka zo, ya sanya su suka kwashe kwandunan doya da dankali suka kai cikin gidan. Ya sallama a ƙofar ɗakin mahaifiyarsa. Daga can ciki Hajiya Baida'u ta amsa tare da yi mishi kallon ƙauna kafin ta amsa sallamar shi. Ya zare takalmin shi ya sanya kai cikin ɗakin. Ya samu kujera mai fuskantar mahaifiyarsa ya zauna. Kai da ganinsa da kuma irin zaman da ya rigija, kaga wanda kwanciyar hankali yayi wa ƙaranci. Ta tura mashi kwanon gurjiyar da ke gabanta kamin ta miƙe ta je kicin ta shiryo masa abinci mai rai da motsi. Sai da ya ci abincin ya sha ruwa kafin da ta yi masa wani irin kallo ta girgiza kai. "Anya Mamman, kana nema wa kanka sauƙi cikin tunanin yarinyar nan? Na rantse da Allah ba ta son ka, da tana son ka da ba ta yi maka wannan abin da ta yi ba. Da ta tabbatar zai ɗaga maka hankali. Tunda tana sane ta tafiyar ta ba shi kenan ba. Ƙirƙiri ta nuna maka ta gaji da zama da kai. Dan baka haihuwa shi yasa ta yi tafiyar ta, amma ka bi ka kwazzabi kanka banza da wofi, sai ka ce ɗan ƙaramin yaro ne ya ɓata, kana ta asarar kuɗinka a cigiyar banza. Yar auren ƙwara kenan dan ba za su zauna ba. To yaran yanzu ne idan kun so auren mace kamar ɗaya so fitowa cikin mahaifiyar shi, ba za ku yi aure a gida ba inda aka san mace aka san asalinta, a'a ku sai ƙyalƙyal banza." Maganar Hajiya ta shige shi ainun. Da gaske Laila ba ta son sa ko ta so shi a baya yanzu ta daina? Da tana son sa da ba za ta taɓa gajiya da zama da shi ba. Kowane irin hali ne da shi kuwa, balle kuma yana iya ƙoƙarinsa wajen fita haƙƙinta. Da gaske ne Laila gajiya ta yi da zama da shi don rashin haihuwa shi yasa ta tafiyarta? Zai so ya ganta a wannan lokacin ko don ya yi mata wannan tambayar. Hajiya ta gyara zamanta ta ce, "Ban da abinku na 'ya'yan zamani da ba a yi muku gwaninta, da sai in ce me zai hana ka yi aurenka ka huta. Ga nan 'yar ƙanin mahaifinka Aisha ta gama karatun digirinta na farko a jami'ar Bayero, me zai hana ka tuntuɓe ta?" Ya ajiyar zuciya abin tausayi ya ce, "Hajiya, duk yadda kika ce daidai ne." Ta ji daɗi ta shiga sanya mashi albarka. A ranar ya soma zuwa wajen Aisha, doguwa baƙa mai kyakkyawar sura. Ya yaba da hankalinta da nutsuwarta, don haka ya sakar wa hajiyar shi bakin aljihu ta soma shirye-shiryen aure. A ƙarshen satin Sa'id ya zo, nan ya tsinkayi labarin auren. Ya samu ɗan uwan shi a gidansu da yammacin ranar Asabar. "Yanzu daga Jama'are nake. Hajiya ke gaya min wai ka amince ka aure Aisha." Ya ce, "I, haka ne. Laila ta yaudare ni Sa'id, ta yadda har ban san ba ta ƙaunata ba sai yanzu. Da tana ƙaunata da ba ta yi min abin da ta yi min ɗin nan ba." Sa'id ya ce, "Ba yaudara ba ce yaya, idan ka dubi wasiƙar ta da kyau za ka fahimci halayyar ka ne ba ta so, sai dai ni ma na yi mamakin dalilin da yasa ta zaɓi tafiya fiye da ta nemi saki." Ya ce, "Ko ma dai menene, ni aure na zan yi, tukuicin ƙaunata gare ta kenan, to ta je Allah ya bata sa'a." Sa'id ya ce, "To idan kuma ta dawo fa?" Ya ce, "Bana jin Laila za ta taɓa dawowa gare ni, da za ta dawo da zuwa nan lokacin ko ma menene in ta yi don ta hora ni ko don na gyara kuskuren da nake mata, da tuni ta dawo." Sa'id da ya rasa abin cewa, can ƙarƙashin zuciyarsa kuwa nadama ce fal, don ya san shine silar wannan al'amarin. A wani ɓangaren tunanin ranar da Allah zai tona asirin cin amanar da yi wa ɗan uwansa mai ƙaunarsa yake yi, don ya san ba shi da fuskar da zai dube shi daga ranar, ya kuma tabbata.
Ko ba daɗe ko ba jima, wata rana Allah zai bayyana al'amarin. Ya ƙwanƙwasa ƙofar, ta taso a hankali ta buɗe, sanye da baƙar jallabiyar ƙirar Oman a jikinta. Ya shigo riƙe da magunguna a hannun shi na dama, yayin da hagun ke riƙe da wata ledar cike tab da 'ya'yan inibi. To, masu sauraro,